Haka malam, na je har Ivory Coast, an ce an shirya da kayan recording, ko Allah ya sa na ɗiba na tafi da su. Malam, na tsaya sai naga an sa wata irin kyamara haka, irin yar mai ido ɗayan nan haka. Wai ya zo gaba na ya haka, na ce tsaya. Na ce ina? Sai aka ce a ai ga ta nan, ai wannan. Na ce a sai na ce a koma motar nan za ku shi kenan aka haɗa. Za ku ga kaset ɗin da farko da aka haɗa amma bai ba, sai da na dawo na sake gyara. Aka haɗa da aka yi tun a can na juye na basu yayi ras shikenan. Sai kuma suka ce kai, gaskiya wannan ɗaukan yayi kyau sosai. Yanzu wannan abin gashi ina tsaye nan ina magana ko muryar tana fita rangada ɗau gashi tana nunawa. Amma sai a zo za a yi wa'azin ƙasa, sai ga an sa microphone ya shafe malamin, ba a gani wajen guda takwas.
A rigar sama ta.
A riga nan haka ta ja wuyan rigar haka, eh haka, saboda me? An sa kamar layu, kamar layu ake sawa wanda yake. Wallahi jama'a, mafi girman fasahar da ake amfani da ita, ku dubi duk shugabannin ƙasashen duniya da duk wani mai jawabi ya ne, microphone biyu ne ake sawa, shine mafi yawa, shine ɗaya ya tafi ga murya, ɗaya ya tafi ga hoto. Amma kamera ce kawai a tsaye a wurin ko, wallahi kawai kamera ake sa microphone ɗin kawai shi ke. Yanzu sun yi sensitive microphone wanda a cikin gini za a rinka sashi, bakin shi ne kawai zai leko, a cikin gini za a sashi kawai, an zo sai dai a danna a sa kawai shikenan, ba za ma a ga komai a gaban ka.
Da kyau.
Duk wannan tashin da za ka yi kana magana yana ɗauka tsaf, ba condenser ba ne, a'a, microphone ne, ba inbuilt ba a cikin, a'a, a waje yake, amma an yi shi da ƙarfi yadda yake ko kafa ka goga haka sai ya ɗauke ta, balle ka yi magana. To jama'a, Allah ya kiyaye.